Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat babi na 32. A hankali ya kai fingers ɗinsa kan belinta ya shiga shafawa a hankali a hankali, wil harshen sana zagaye da kan nipples ɗinta yana tsotsa tamkar wanda ya samu sweet. Wani irin yanayi masu sarƙarƙiya da wuyar misaltawa ya ziyarci zuciyarta da magangar jikinta gaba ɗaya, yayin da take ta shiga jin tsantsar soyayya da ƙaunar Bunayya ke sake ninkuwa a dukkan sassar jikinta. Cikin wani irin salo yake shafa gurin tamkar ba Bunayya ba, yaron da take ganin zai yi mata kankanta akan bed, sai gashi yana ƙoƙarin cire mata dukkanin shakkunta a kansa ta hanyar murza ta tamkar sitiyarin mota. A halin da take ciki yanzu, ji take tamkar ta zarta dukkanin matan duniya sa'a tunda ta same shi a rayuwarta. Ba ta tunanin ruwa da iska za su iya raba ta da shi ko nisan ta tsakaninta da shi. Ta riga da ta zamo shi, haka shi ma ya zamo ita, sun zamo rayuwar junansu. Yadda take jin sa a jikinta da zuciyarta, shi ma hakan ce ta kasance da shi, domin yadda yake ji a jikinsa har ya zarta nata ta kowane fannin. Yake ganin ya kamata ya nuna mata menene soyayya da kulawa ta yadda zai sake dilmiyar da ita a cikin shauƙinsa, ta yi masa so mai zurfi fiye da yadda yake mata. Lallai zai ninkayar da ita wata duniya ta musamman wanda ma'abota so da shauƙi ne kaɗai suka san zaƙinta. Yana son ta kamar ransa. A wasu lokutan yakan zauna ya dinga mamakin irin zazzafar soyayyar da yake mata mai tafiyar da dukkanin wani motsi da bugun numfashinsa, ta yadda baya ƙaunar ya buɗe idanunsa ya ganta tare da wani. Ko mace yar uwarta ya ga suna shiri da yawa da ita, yanzu ne hankalinsa zai ɗaga ya tashi har sai ya san yadda ya raba tsakaninsu, sannan hankalinsa zai kwanta. Bayan son ta so kowa sai shi kaɗai, haka zalika baya son ya ga ta damu da kowa sai shi. Yana da mungu-mungun tsananin kishinta, sannan yana da buri a kanta. Jikinsu ne ya ɗauki rawa saboda abin da suke ji a gaba ɗaya ilahirin jikinsu. Jikinsu har rawa yake dan tsima. Ba ita kaɗai ke jin daɗinsa ba, har shi ma yana jin koma fiye da nata, sakamakon hannunta ɗaya da ya ɗora akan joystick ɗinsa tana shafawa. Gaba ɗaya zuciyoyinsu sun sake ninkaya cikin tafkin ƙaunar juna sosai, suka dinga squeezing junansu a bathroom. Daga ƙarshe ta maida hannuwansa duka bisa ƙirjinta yana murza nipples ɗinta a hankali yana limshe mata ido. Wani irin zazzafar romancing yake aika mata da shi masu wuyar mantawa. Tana maida masa martani kafin daga baya ya haɗa bakin su guri guda tare da tura fingers ɗinsa ya soma fingering ɗinta. Cikin wani irin shauƙi ta manne a jikinsa tana nishi, "Wash Bunayya," tare da sakin sanyayyen ajiyar zuciya. Daɗi take ji sosai a sansar jikinta wanda ke kaiwa lungu da saƙo na gangar jikinta farmaki. Miƙar da ita tsaye yayi, sai dai tsayuwa ta nemi gagararta saboda ƙafafunta da ke rawa. Ya jinginar da ita gefen bathtub ɗin tare da tsugunnawa a gabanta. Ya ware ƙafafunta kaɗan, ya tsotsa kasanta zuwa kan belinta, kana ya ɗago ya kalli fuskarta. Ta lumshe masa ido haɗe da cusa hannunta ɗaya cikin sumar kansa. Sake kai bakinsa yayi gurin ya zura harshen sa ya shiga sucking ɗinta. Wahalallen numfashi ta fitar da ƙarfin gaske tana cakuɗa gashin kansa. Babu abin da ƙasan take yi sai tsiyaya, yayin da shi kuma yake aikin lashewa yana zura mata harshe. Sai da ya tsotse ta son ran shi haɗe da ruɗa ta da salon wasanninsa, sannan ya soma saduwa da ita. Cikin wata irin kasalalliyar murya ya kira sunanta. "Muwaddat ɗina." Ta bashi amsa da hakan tana lumshe idanunta. "Are you enjoying?" Ta ce, "Ina jin daɗi sosai." Cikin zafin nama ya dinga shigarta da iyakacin ƙarfinsa, ita kuma tana fidda numfashi sama-sama tana shafo ƙirjinsa. "Za ki iya rayuwa babu ni?" Ya tambaye ta yana sanya wayar ƙwayar idanunsa cikin ƙwayar idanunta. Ta girgiza masa kai kawai idan ba za ta iya magana ba, ko ta ce za ta yi muryarta ba za ta fito ba. "Za ki yarda a raba mu?" Ya sake tambayar ta yana murza kan nipples ɗinta. Kanta still ta girgiza masa alamun ba za ta iya rabuwa da shi ba. "Kar ki bari a raba mu please. Idan hakan ta kasance haukacewa zan yi. Idan babu ke, a ina kike tunanin zan samu wannan daɗin? Kamar yadda na sha gaya miki, za ki fi duk matan duniya daɗi, haka nake ji a jikina a yanzu. Na sha gaya miki duk yadda nake tunanin matan duniya na da tasting ɗin daɗi, to za ki fi su daɗi da komai. Don haka nake ji a yanzu. Please kar ki bar ni, kar ki juya min baya. Idan kika juya min baya zan iya mutuwa. Idan kika bar ni rayuwa za ta yi muni. Anti na, ki man alƙawarin ba za ki bar ni ba. Duk rintsi duk ya kina tare da Muhammad Awal." Duk maganar da yake mata cikin sanyin murya, babu abin da ke shiga cikin kunnuwanta sai daɗin.
Zumarsa da yake lasa mata kawai take ji, kwata-kwata bata san ma me yake faɗa mata ba saboda bata cikin hayyacinta. Ɗaukar ta yayi cik ba tare da ya cire joystick ɗinsa ba, ita kuma ta sakalo hannuwanta duka ya zagaye wuyansa, shi kuma ya riƙe ƙugunta ya dinga having sex da ita daga tsaye tare da haɗa bakin su guri guda ya shiga tsotsa yana ci gaba da. Baba mai gadi wanda yake zaune a mazauninsa yana sauraron rediyo ya miƙe tsaye tsam ya garzayo ta bayan ɓangaren Bunayya saboda tun sanda ta wuce ta shiga ɗakin haka nan ya kasa samun natsuwar zuciya. Yana buƙatar sanin abin da suke aikatawa a duk daren duniya. Ai yana gama ƙarasa daidai bakin windon bayan ya soma jiyo sautin nishin su. Ya ɗan matso kusa sosai da windon, aiko ya ci karo da mungun abu domin yana ganin sanda MA ya ɗauke wadda tamkar yarinya ƙarama ya rungume ta a jikinsa. Ya yi sararinsa idanunsa yana ɗaura hannuwansa duka saman kansa. Shikenan zargina ya tabbata akan yaran nan. Yanzu damun iskancin da yaran nan ke aikatawa kenan a cikin gidan ba tare da sanin iyayensu ba. Wannan wace irin rayuwa ce haka mai muni da ƙazanta? Shi na iyayensa suke a daidai wannan lokacin da har wannan masifar ke faruwa a cikin gidansu ba tare da sun sani ba? Da ƙyar ya iya buɗe idanunsa yana jin tamkar ya kurma ihu, kowa ya zo ya ga abin da idanunsa suka gani. Ko da bai gansu turbi da taɓarya ba kamar yadda addini ya ce, amma wannan ganin da ya yi musu tsaye alama ce da ke nuni da suna aikata wata baɗalar ce. Banda nishi da sautin sambatun su ƙasa-ƙasa baka jin sautin komai a cikin bayan. Shi ma dan yayi kusa da su ne yasa kunnuwan suke tsinto masa abin da suke furtawa. Tsawon lokaci ya ɗauka tsaye yana tsinta ba tare da ya gaji ba, kuma duk mai gadi na tsaye yana kallon su, wanda tuni yayi mutuwar tsaye yana mamakin wannan ikon Allah. Yaron kamar ba ɗan shekara 22 a duniya ba aiki irin wannan ta'asar. Wani irin ihun daɗi mu wadda za ta saki. Bunayya yayi sauri ya cafkar lallausan harshen ta, dole ta sa ta yi shiru ta dinga tsuma tana narke masa a jiki. Shi kuma yana aikin danna mata joystick ɗinsa, ta kankame shi sosai a jikinta saboda tana dab da kawowa. Shi kuma babu abin da yake ƙoƙarin yi sai danna mata joystick ɗinsa da iyakacin ƙarfinsa har ta releasing tana fitar da numfashin gajiya. Gaba ɗaya gashin kanta da ta ɗaure da ribon ya gama wargajewa, jikinta ya ɗan saki, amma still Bunayya bai daina zira mata joystick ɗinsa ba. Shi kawai take iya furtawa. A hankali ya dakata ba tare da ya cire joystick ɗinsa a jikinta ba, ya nufi cikin ɗakin tana jin sa. Sai lokacin baba mai gadi ya dawo daga mutuwar tsayen da ya yi, yana jin kamar ya afka musu sun su gan shi ya gansu, ya sake tabbatar da abin da suke aikata. To idan ma ya shiga ɓangaren me zai iya, tunda musulunci shaida uku kwakwara yake buƙata, shaida ta kaɗai ba za ta gamsar ba, gara na yi tafiya ta na yi masu addu'ar shiriya a rayuwarsu, don wallahi babu tantama zina suke aikatawa. A hankali ya juya da sauri har da ɗan tuntuɓan sai nufi hanyar ɓangaren sa. Shi ko Bunayya yana ƙarasawa ɗakin ya kwantar da ita akan gadon, still tana kan joystick ɗinsa, shi kuma yana riƙe da ƙugunta. Suna gama kwanciya ya dinga having sex da ita cikin tsima tamkar wani mayunwacin zaki. A hankali ta kai hannunta daga kan tis ɗinsa tana murza kan nipples cikin wani irin salo wanda ke sake zaburar da shi. Aiko ya zabure mata har ta tsorata da ganin yanayin da ya sake shiga. Tun tana jin daɗi har ta zo ta soma jin zafi-zafi, daɗi-daɗi. A hankali ya birkito ta ta dawo samansa ya koma ƙasa cikin jin zafi ta ce, "Wayyo Allah, Bunayya, gently please, na gaji wallahi, zafi nake ji." Amma ina bai ma san tana yi ba, sai soka mata joystick ɗinsa yake. Lokacin da yi wani yunƙuri zai soka mata joystick, ta zame daga kan joystick ɗinsa ta fita daga ƙasanta. Da sauri ya soma ƙoƙarin maida ta, tana kakkaucewa tana komai, amma haka ya sake shigar ta ya dinga haƙarta, kuma har lokacin bai kawo ba. Shi ko baba mai gadi har ya isa ɗakin sa mamakin wannan abu yake, har lokacin yana jin kamar ya je ɓangaren iyayen ya taso su su zo su gane wa idanuwansu baɗalar da yaran su ke yi. Zuciyarsu ta yi ta masa gargaɗi da kada ya so mu aikata. To yanzu idan ya je shaida wa iyayen kafin su zo sun gama ya ce me, tunda shi bai shaidar komai a hannunsa sai idanuwansa, sannan ba ma lallai ne su fahimce sa ba a yadda ya lura suna mungun son yaran shi. Yanzu ya kenan zai yi haka, zai zauna ana wannan baɗalar akan idanunsa? Ya yi wa kansa tambayar. Take zuciyarsa ta bashi amsa da gara ka kama bakinka ka yi shiru. Idan za ka iya yi musu addu'a ka yi, idan ba za ka iya ba ka yi shiru, akwai ranar ƙin dillanci. Jikinsa a sanyaye ya ɗaga kafafunsa da ƙyar ya kwanta akan katifarsa yana masa addu'ar neman shiriya. A can ɗakin Bunayya kuwa iya azaba wadda ta sha ranar, ta dinga jin wani irin zafi a ƙasanta tamkar ranar farko da ya soma kusantarta. Sai kusan a salatu sannan ya bar ta ta koma ɗakin ta cikin sanya. Washe gari da za ta makaranta haka baba mai gadi ya dinga kallon ta tamkar ya ga wata sabuwar halitta, har ta tsargu saboda jikinta da ya dinga Bata cewar kallon ta yake, ta juyo ɓangaren da yake a hankali, ta ɗan saci kallonsa tare da cewa, "Lafiya baba, na kana min wani irin kallon, ko kana buƙatar wani abu ne?" Girgiza mata kai kawai yayi yana kwaɓe fuska, saboda idan ya ce zai yi magana to zai iya fallasa komai, shi kuma abin da bai so kenan, kar a zo daga sauke kayanka ya zamo sauke mun raba. Yana zaman zamansa ya tsunduma kansa cikin masifar masu kuɗi, yana ci gaba da kallonta har sanda ta shiga bayan mota ta zauna. Can bayan kamar minti 10 sai ga Ummi ta fito, ita ma ta shiga ɓangaren da take zaune ta zauna. Direban ya tada mota suka soma ƙoƙarin barin gida. A daidai bakin ƙofar gate direban ya tsaya yana jiran baba mai gadi ya karasa buɗe gate. Bayan ya gama buɗewa, baba mai gadi ya yi sauri ya karaso jikin ƙofar inda Ummi ke zaune. Suka gaisa da Ummi, direba ya ja yana masa a sauka lafiya. Motar ko kallon inda yake bata yi ba, don gaba ɗaya irin kallon da ya dinga manta da shi ya tsorata ta, don bata taɓa fuskantar haka daga gare sa ba. Haka ma yanayin ɗaure fuskar da ya yi mata yau ya bambanta da sauran lokutan baya. Tunanin wannan sauyi ta shiga yi a cikin zuciyarta, tun ta ciro wayarta ta soma rubutun text kamar haka: "Bunayya, da fatan ka tashi lafiya. Gani akan hanyar zuwa makaranta, sai dai zuciyata na cikin tsaiko, ina cikin tsoro da matsanancin firgici. Ina zargin kamar baba mai gadi ya san abin da muke aikata, saboda kallon da ya dinga bina da shi a yanzu ya mungun kaɗa min ciki da firgita ni, domin kuwa kallo ne mai tattare da tuhuma da zargi." Tana gama turawa Bunayya saƙon ta koma ta jingina bayanta da kujerar da take zaune. Ummi ta ɗan dube ta kaɗan ta ce, "Muwaddat." "Na Ummi." "Ina son zan yi tafiya zuwa Mina bikin ɗiyar Hajiya Saratu, abokiyar aikina da za a yi sabon wata. Zan so ƙwarai mu tafi tare da ke, amma karatunki nake ji. Ba zan wuce kwana 2 zuwa 3 ba. Idan na tafi Friday sai Tuesday zan dawo." Muwaddat na gama jin abin da Ummi ta faɗa ta shiga a fuska sosai tare da cewa, "Ummi, ki je da ni kawai. Ai zan so haka baby, kafa ta kafar ki, sai dai karatun ki ne matsala, bana son kina missing lectures." Shirin Muwaddat ta yi na second biyu ta ce, "Ummi, wallahi zan so na bi ki, duk dai ranar Monday muna da test kuma mai muhimmanci ne. Idan na yi kuskuren rasa shi akwai matsala, kin ji ba? Shi yasa ni ma kika ga zan bar ki, amma ban so barin ki ke kaɗai a gidan ba, ko da yake ai Binta nana, na san za ta kular min da ke yadda ya kamata saboda tana son ki." Wadda ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ne Ummi, ai ni ma ina son ta. Kirkinta ya yi yawa." Ummi ta ce, "Shi yasa nake son wannan shekarar a yi aikin hajjin." "Gaskiya Ummi kin kyauta kuwa, ki ce tun yanzu na fara kiranta da Hajiya Fatima." Ummi ta yi murmushin su irin na manya, kana ta ce, "Ban ce ki faɗa mata ba, sai na bi mata tukunna. Ke ce da kanki zaki yi mata albishir, na san za ta ji daɗi sosai." Suka yi ta hira su haka suka yi ta hirar su har direba ya ƙara so bakin gate ɗin makarantar su, suka sauke ta suka ƙara gaba. Fitar motar sun wadda ta bai wuce 30 minute ba sai ga Bunayya ya fito cikin sauri ba tare da ya kalli inda baba mai gadi yake zaune ba. Sabanin sauran lokutan ba, sanye yake cikin ƙananan kaya, riga baki da wando baki na suit, sai farar riga daga cikinta. Hannunsa ɗaure da agogon fata mai shegen kyau da tsada. Kafaɗar sa rataye da ƙaramar jaka baka, sai kamshi yake fitarwa. Yana tafiya a hankali cikin izza ya nufi inda aka tanada domin ajiye motoci. Tun da ya fito baba mai gadi ke bin sa da kallon kurilla. Nan take jikin shi ya bashi, kallon sa yake yi, don haka ya juyo a hankali suka haɗa ido baba mai gadi. Da sauri baba mai gadi ya ɗauke idanunsa a kansa saboda tsoron da idanun Bunayya ya bashi. Yaro ne ƙarami amma yana da wani irin halitta mai tattare da kwarjini a cikin tarin jama'a. Idanunsa kaɗai kan tsoratar da mutum. Baba mai gadi ya sake ɗagowa yana duban sa ƙasa ƙasa. Bunayya ya watsa masa wani irin kallo cikin yanayi na izza, ya soma takowa zuwa gurinsa. Shi kuwa baba mai gadi na ganin haka yayi zumbur ya miƙe ya nufi bakin gate. Can Bunayya ya tsaya yana duban sa yana nazarin sa, sannan ya juya a sakane ya buɗe motar sa ya shiga ya tayar ya bar gidan, yana kudurta aniyar lokacin barin aikin sa ya zo a gidan, tunda takamarsa saka wa mutane ido akan harkar su. A ran 4 FM ya dawo gidan, kai tsaye ya je yi fakin ɗin motarsa ya nufi ɓangaren Ummi. Babu kowa a falon sai Muwaddat kwance akan kujera tana kallon Ziwat. Binta mai aiki na kicin. Wani irin shi'umin kallo ya yi mata, sannan ya zauna a gefen ta ya shafa gefen fuskarsa. Ta miƙe da kyar ta zauna, still idanunta na kan kallon TV. Muryarsa a kasalance ya ce, "Ki fuskance ni, za mu yi magana da ke." Ta jiyo a hankali ta fuskance shi kamar yadda ya buƙata. "Kin ce baba mai gadi na yi miki kallon tuhuma da zargi. Wallahi ni dai kamar haka na gani." "Ba kamar ba ne, domin ni ma lokacin da na fito da safe haka yayi min. But yanzu me kike expecting za mu iya yi?" "I don't know," ta faɗi haka tana haɗa hannuwanta guri ɗaya da tsira masa ido. "Ina ganin lokacin barin aikin sa yayi." Wadda ta yi saurin cewa, "No, ba sai ka kore su ba. Ina ganin kawai mu haƙura mu daina, tun da daman hakan da muke yi ba shi da kyau." "What?" ya furta da ƙarfi. "It can be possible, sai dai shi ya bar gidan nan, amma ba zan iya haƙura da ke ba. Ki dai nemo mana mafita kawai."
Ta yi shiru tana kallon sa ba tare da ta ce komai ba. Kin yi shiru kina kallo na, me kake son na ce? Ki ce komai ma, ciki kuwa har da sallamar wancan tsohon. A'a Bunayya, ka bar shi kawai, ni dai na tsorata da yanayin kallon sa gare ni, saboda lokacin da zan shiga fat ɗinka tabbas na gan shi zaune, har ma mun so haɗa ido da shi, amma ban sani ba ko shi ya gani. Zan kore shi na kawo wani ya maye gurbinsa, shine kai abin da zan iya yi. Yana gama faɗar haka ya miƙe tsaye. Ai ba da san lokacin da ta kama hannunsa ba. Please Bunayya, kar mu yi haka da kai. Yanzu idan ka kore sa me zaka ce wa Ummi da Abi? Ki bar komai a hannuna, ni na san yadda zan yi. Ni dai gaskiya bana son a kore sa. Ka bar shi kawai, kwana nawa ma ya rage maka ka bar ƙasar? Lallashinsa ta yi sosai, sannan ya haƙura zai bar baba mai gadin nan. Bai bar ta haka ba sai da ya lallatsa mata jiki da salansa. Yana fita daga falon Ummi kai tsaye fat ɗinsa ya nufa. Ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon yana sauke ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ya kasa haƙuri, don ko yanzu ya lura da irin kallon tsohon da yake sama da ya ga ya fito daga cikin fat ɗin Ummi. Hannuwansa duka ya haɗe ya rufe fuskar shi da shi na sekon 2, sannan ya cire yana fizar da iska. Ya miƙe ya shiga ɗakin sai ya yi wanka, ya fito ya soya wasu kayan. Ya fito ya nufi gurin baba mai gadi. Tun da ya doso gurin baba mai gadi ke kallon sa har sanda ya ƙaraso ya zauna akan farar kujerar da ke ajiye a gefensa. Baba mai gadi ya buɗe bakinsa da ƙyar ya gaishe shi. Barka da war. Ba nan ne dalilin da ya sa ka ga na zo gurin ka ba, tunda ka san hakan bai taɓa kasancewa tsakanin mu ba. Batun aikin ka a gidan nan, ni ne nake gaida kai, me yasa yau zaka gaida ni? To Muhammad, me ke tafa da kai? Allah dai ya sa alkhairi ne. Abin da ya kawo ni gurin ka shine, da fari dai kana buƙatar ci gaba da aikin ka a cikin gidan nan ko a'a? Gaban baba mai gadi ya faɗi da sauri ya shirya masa kai. No, buɗe baki zaka yi baba, ina so mana Muhammad, tunda wannan aikin shine rufin asiri na. Bunayya ya ce very good baba, ina ganin mutuncin ka sosai fiye da tunaninka. Tunda ka zo gidan nan ka taɓa ganin na yi maka rashin kunya ko wani abu makamancin haka? Ko ɗaya, ya faɗi bakinsa na rawa. Take kuma ya soma zargin ko shi ma ya kama shi yana yi musu leƙe ne. Da safe da zan fita na lura kana min wani irin kallo da sam zuciyata ba ta yarda da shi ba, wanda sanadiyar haka na ji ina iya dakatar da kai aiki gaba ɗaya a gidan nan. Don girman Allah Muhammad, kar ka yi haka. Sannan babu wani kallo da na maka, ranka ya daɗe. Kyawu kaman da safen nan shi yasa ka ga na yi maka haka, amma babu komai, amma dai ka yi haƙuri, ba za a sake ba, ka gafarce ni. Gaba ɗaya sai kuma ya ba wa Bunayya tausayi, sai lokacin hankalinsa ya kwanta ya kuma tabbatar wa zuciyarsa zargi ne kawai Muwaddat ta yi. Haƙuri sosai baba mai gadi ya shiga bashi, shi dai bai ce komai bai miƙe yana cewa wallahi ka ci darajar tsufanka, da yanzu zan sallame ka kama gabanka don na tsana sa ido a cikin rayuwa ta. Ya juya. Aiko na gode da kaga darajar tsufa na, Allah dai ya yi maka albarka. A zuciyarsa kuma ya ce Allah ya shirye ka kai da yar uwarka, ya sa ku daina ta'asar da kuke yi. Tun daga lokacin mai gadi ya cire idanunsa akan sun wata sayan da ita kuma kiri da muzu da ta daina zuwa ɗakin Bunayya. Ya yi juyin duniya ta ce ba ta sake zuwa ɗakinsa, ita tsoro take ji. Don haka shi ke satar hanya ya bi ta ƙofar kicin ya kira ta ta zo ta buɗe masa ƙofar ya shigo su nufi ɗakinta. Wasu wasu shakuwa mai tsananin ƙarfi ta sake shiga tsakanin Muhammad Awal da Muwaddat. A ɓangaren Bunayya yana jin daɗin akan abin da take bashi haɗin kai. Yanzu har a gaban su Ummi soyayyar su suke barjewa ba tare da sun hankalta ba. Duk yadda Ummi ta kai da sa ido akan su da duk wani motsin su, haka ta gaji ta haƙura saboda ta kasa fahimtar komai. Hatta dan haɗa jikin da Bunayya ke sanyi da Muwaddat a da yanzu babu, ya daina, baya kwata-kwata baya shiga harkarta. A yau ne aka waye gari Ummi za ta tafi bikin diyar aminarta da za a yi kamar yadda ta yi niyya. San bata so tafiyar ta bar Muwaddat ba, amma babu yadda za ta yi. Kirkin Hajiya Saratu daban ne a cikin mutane, tana da matuƙar kirki da kima a idanunta, shi yasa ta kudurci aniyar halartar bikin. Jirgin yamma Ummi za ta bi zuwa Mina, Muwaddat da Bunayya ne yan rakiya. Yana zaune gidan gaba gefen direba, Ummi da Muwaddat na gidan baya. Muwaddat sai wani shagwaba take wa Ummi, wai za ta yi kewarta. Ke haƙuri baby, na so zuwa da ke wallahi, ko dan ki je ki ga bikin Nufawa, amma kar ki damu, idan zan koma bikin Sadiya insha Allah tare za mu. Bayan jirgin Ummi ya tashi suka dawo gida. Bunayya sai faman murna yake zai ci karensa babu babbaka. Gidan zai saura daga su sai Binta mai aiki. Gashi ita Binta san bata da saka ido irin na baba mai gadi. Ita ma dai ji yayi yana da Inda zai aika ta da ya tura ta kafin Ummi ta dawo domin ya samu damar watayawa. Amma dai duk da haka zamanta ba zai zo da wata matsala ba, don ba zai hana su abin da yake so ba, tunda masoyiyarsu za ta ba shi haɗin kai a duk sanda ya so. Ummi na barin gidan ko cikakken awa 2 ba a yi ba, Bunayya ya nufi ɗakin Muwaddat. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.